Sojojin ƙasar Faransa sun shirya mayar da martani a jamhuriyar Nijar dangane da korar kare da sabon shugaban ƙasar Abdurrahman Tchiani ya sa a yi wa jakadan ƙasar. Jakadan Faransa ya ƙi bin umarnin sojojin ne na fita daga ƙasar bayan wa'adin awanni 48 da aka bashi. Rundunar sojin Faransa ta ce ta shirya mayar da martani idan aka sake aka kai hari kan dakarunta da ma'aikatan diflomasiyyarta da ke aiki a jamhuriyar Nijar, inda suke cewa a shirye rundunar sojin Faransa take ta yi raddi idan aka sake kai wa sojojinta da ma'aikatanta na diflomasiyya hari a Nijar. Kamar yadda hafsan sojin Faransa ya gaya wa kamfanin dillancin Anadolu na ƙasar Turkiyya a wani rubutaccen saƙo a ranar Juma'a. A makon jiya ne dai sojojin da suka yi wa Mohamed Bazoum juyin mulki suka baiwa jakadan Faransa da ke Nijar Sylvain Itte wa'adin awanni 48 da ya fita daga ƙasar. Sai dai jakada Itte ya ƙi bin umarnin sojojin kamar yadda shugaba Emmanuel Macron ya bayyana. Ranar Alhamis dai sojojin Nijar suka umarci 'yan sanda su fitar da jakadan Faransa daga ƙasar kamar yadda wata wasiƙa da ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta bayyana. Sojojin sun ce Itte ba zai ci gaba da samun kariya da ake baiwa jami'an diflomasiyya ba. Nijar ta faɗa rikicin siyasa a ranar 26 ga watan Yuli bayan Janar Abdurrahman Tchiani, tsohon shugaban runduna ta musamman da ke tsaron fadar shugaban ƙasa, ya jagoranci kifar da gwamnatin Mohamed Bazoum. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu na cewar sojoji za su mai da martani muddin aka taɓa jakadanta ko kuma dakarunta da ke jibge a ƙasar Nijar. Tuni dai masana suka shiga hasashe tun kafin wannan martani na sojojin Faransa cewa Faransa ta ƙi janye jakadanta ne domin ta afkawa sojojin Nijar da yaƙi, inda masana suke cewa ta ƙi yin hakan ne domin tana jiran wasu mutane ko hukuma su taɓa mata da jakada, sai ta yi amfani da sojojinta da suke jibge a jamhuriyar Nijar wajen kai munanan hari, wanda a cikin wannan hari ake iya kyautata zaton cewa za su yi shi ne da nufin kuɓutar da Mohamed Bazoum daga kan karagar mulki, sannan su yaƙi sojojin na Nijar su kuma mayar da shi. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu. Shin kuna goyon bayan a ce an fatattaki sojawan Faransa kamar yadda shugaban ƙasar Abdurrahman ya baiwa sojawan kwanaki su ma su tattara inasu inasu su bar ƙasar, ko kuma a hau kan teburin sulhu